الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan yammaci na 19 ga watan 3, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 9, shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imarsa da ya tara mu a wannan lokaci ba don komai ba, don jin maganarsa, shine Alkur'ani da ma'anarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu Alkur'ani, ya sa mu rinka aiki da shi da abin da muke karantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sassauta mana a wannan ƙasa ta mai albarka. Allah ta'ala gyara mana shugabanninmu da mu karan kanmu. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tike ƙarshen aya ta 221 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 222. Za mu malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المطهرين.
A wannan aya, aya ce daga cikin ayoyi wanda suke kunshe da dokokin Allah. Wa'annan ayoyin, wato ire-irensu ne, su ne wato shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da kyau duk inda musulmi yake fahimce su ya gane su, domin hukunci ne na Allah. Idan ka saba shi to akwai zunubi, ka yi laifi. Dan ba labari ba ne ba, sannan kuma ba wata kissa ba ce ba, a'a, hukunci ne daga Allah. Allah ta'ala ke cewa sahabbai wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayar ka game da me? Anil mahid, game da mata masu haila, game da mata masu haila. Allah ta'ala sai ya ga manzonsa amsar. Sahabbai ne suka zo suna tambayar Annabi, amma akwai abin da ya faru. Kasan kowace aya tana da dalilin saukarwa. To za mu ji insha Allah. Sai Allah ce, qul huwa adhan, ka gaya musu su sahabban, huwa adhan, shi wato cuta ne. Fa'tazilun nisaa, ku ƙaurace ma mata, fil mahid, a cikin wato haida. Wala taqrabuhunna, kada ku yadda ku kusance su, Kusanci na saduwa, hatta ya tahurn, sai sun yi tsarki. Fa'iza tatahharna, idan suka yi tsarki, fa'atuhunna min haisu amarakumullah, to ku zakke musu, ku je musu ta inda Ubangiji ya yi muku umarni. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah ta'ala yana son masu tuba, bayinsa kenan. Wa yuhibbul mutatahhirin, amma Allah ramma ya karanta mutahhirin ko mutatahhirina. Allah ta'ala yana son wato mutatahhirina, masu tsarki. To a nan hadisi ya tabbata daga Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, yake ce haddasana Abdurrahman bin Mahdi, haddasana Hammad bin Salama, an Thabit an Anas, daga Anas an tike kenan, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annal Yahuda kanu idha hadat almar'a, lalle su Yahudawa da muka samu a Madina ya kasance idan matansu suna haila, lam yu'akiluha, ba za su ci abinci da ita ba, ba za ta ci ma abincin da ake dafawa a gida ba. Walam yujami'uha, kuma ba za su tara da ita ba, fil buyuti, a cikin gidaje. Ba fa saduwa ba, a'a, su zauna a cikin gida ma tare da su ba sa yi. To wannan abin na damun sahabbai, tunda babu hukunci, sai yanzu suke tambayar Annabi. Allah ta'ala sai saukar da wannan. Fasa'ala ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban Annabi suka tambaye shi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah saukar da wannan aya. Wa yas'alunaka anil mahid, zuwa ƙarshen aya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata komai da matanku yayin da suke cikin jinin haila, illa nikah, sai dai saduwa. Fa balaga zalika al-yahud, sai wannan labarin ya kai wa Yahudawa. Fa qalu, sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana. Yake ce wannan mutumin ba bai nufin wato ya haɗu da mu ta ko'ina, duk kowane ɓangare sai ya saba mana, shine illa khalafana fihi. Fa jaa Usaid bin Hadir wa Ubbad bin Bashir fa qala, wannan sabon guda biyu suka ce ya Rasulullah, ya kai manzon ma'aikin Allah, innal yahud, lalle Yahudawa, qalat kaza wa kaza. Lalle Yahudawa ga can suna cewa kaza da kaza, ma'ana suna cewa wannan mutumin wato inda muka yi daban, inda yi daban. Afala nujami'hunna, shin ba za mu sadu da matan? Fataghayyara wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan take sai fuskar manzon Allah ta canza. Saboda ni Allah ya yi doka, sahabbai suna neman a warware wannan dokan, yasa sai fuskar manzon Allah ta yi wato ta yi duhu. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zaka taɓa Allah, to a lokacin kuma shi ransa zai ɓaci. Da zaran ka taɓa Allah, ka taɓa tauhidi, ka kusanci shirka, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ɓaci yake. Akwai lokacin da Sayyidina Umar mutum ne wanda ya iya karatu. Kafin zuwan musulunci Sayyidina Umar shi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya karatu. Domin shi Sayyidina Umar lokacin da zai musulunta ma ba wai ca akai ya Umar ka zo ka musulunta ka ce la ilaha illallah, a'a. Abin da ya sa musulunta, wato lokacin ya je wato ya kashe Annabi, yana tafiya sai aka ce masa ai cikin gidanka ma musuluncin ya fada, da wance da wane da wane suna karatun Qur'anin ma a gidanka. Ya sheko a guje ya zo bubuga ƙofa ya same suna yi, yake cewa su bashi abin da suke karanta, sai suka kiya, suka ce ba za su ba wanda yake da najasa ba. Da ƙarshe dai yayi su bashi, sai ya ƙwace da ƙarfi. Da ya ƙwace da ƙarfi yana buɗewa sai ga ashe suratu Taha ne. To sai ya fara karantawa, shi da kansa ya karanta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimma khalaqa al-ardha was samawati al-ula Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Sai wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa hu, lahu al-asma'ul husna. Shikenan. Sai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shikenan musuluntar Sayyidina Umar kenan. Wannan ita ce musuluntarsa. Daga nan kawai sai ya fito. Ya tafi inda su Annabi suka ɓoye. Ya je bubbuga ƙofa, aka leko ta wata ‘yar ƙofa, aka ce wa? Aka ce Umar ne. Ce kuma da takobi. An ɗauka ya zo faɗa ne. Sahabbai suna tsoro, suka ga Annabi, Annabi ce ku buɗe masa ya shigo. Ashe ya zo kawai wato ya tabbatar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma ya karɓi musulunci. Har ma ya karɓa. To kaji dalilin wato musuluntar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wata rana abin da ya sa na kawo Sayyidina Umar, soyayyar take tsakaninsa da Annabi. Sai wata rana wato Sayyidina Umar ya ɗauko wasu ‘yan takardu wanda Attaura ne a rubuce a ciki. Da ya zo gaban Annabi yana karantawa, saboda daman kafin haka shi yana da takardun Attaura yana karantawa. Yana karanta a gaban manzon Allah. Sauran sahabbai sai suka fuskar Annabi ta ɓaci. Sai Sayyidina Umar yake ce masa, "Wai hak, kai conka. Amma tara wajhu Rasul sallallahu alaihi wasallam qad taghayyar. Ba ka ganin fuskar manzon Allah ta ɓaci, ransa ya ɓaci saboda abin da kake karantawa?" Daga nan sai ya ajiye. Sai haƙurtar da manzon Allah yake cewa, "Ya Umar, da a ce Musa zai dawo, Musa mai Attaura, in ya dawo zai ajiye attaurarsa gefe, ya zo ya bi ni. Domin ba wani annabi da aka yi da za a turo shi face an masa alkawari, a ce za mu tura ka, amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Idan muka tura ka kana tsaka da manzanci, kai annabi ne, kai manzo ne, kai ne shugaban mutanenka, sai muka turo wani mutum, la tu'minunna bih, dole ka yi imani da shi, wala tansurunna, kuma dole ka taimaka masa, ka ajiye naka annabta da manzanci da littafin, dole ka ajiye su. To kowane annabi ya riƙe wannan alkawarin. Ko Annabi Musa ya zo. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga kenan akwai Qur'ani. Kenan karanta wani littafi tare da Alqur'ani kenan kamar me? Kamar haɗa Allah da wani ne. Amma kada ka ce wai wanda suke karanta Bible yanzu, wanda suke musuluntar da kafirai, wannan ba shi ake faɗa ba. Wannan za a iya yi, ƙa'ida ce. Saboda mutum abin da ya imani ya iya, to ka fito masa ta nan, sai ka yaƙe shi da wuri. A wani kaje kana karanta a Kirista ko Bayahude, Qur'ani, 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 me ya sani? Musamman ma namu nan, wanda su idan suka ga rubutun Arabiya, kawai gani suke musulunci ne. Da sun ga rubutun Arabiya, gani suke mi? Musulunci ne. Kamar yadda jahilanmu, da sun ga rubutun Arabiya, da sun gansu, kawai sai a ci ai, sai su ɗauke su, ce Qur'ani ne, Qur'ani ne. Da an ga rubutun Arabiya, ko ma shafa labari shuni ne, ko waƙa ce, ko ma zagi ne, ko a shari'a ne aka rubuta da Larabcin, da za ga mutum ya ɗauke shi da sauri yana cewa, ma'ana gani yake saƙo ne aka bar shi a ƙasa, kuma ba haka ba ne ba. Hatta wannan kirgen da kare yana da wanda suke a boko, ai na Larabci ne asali. Wannan 1, 2, 3 zuwa 10 ɗin nan, wa zuwa 9 kai, da 0. Asalin wannan rubutun ba na Turawa ba ne ba, sun kwata ne, amma asali na Larabci ne. Da su ɗin da wa'annan na Larabcin duka na Larabci ne. Asalin rubutun Turawa shine idan ɗaya ne a sa guda ɗaya, wani wanda ake kiransa Roman. In biyu ne a sa biyu, in uku ne a sa uku, in huɗu ne a sa biyar sai a rage ɗaya, in biyar ne kuma sai a sa biyar ɗin X, idan shida ne sai a yi X sai a ƙara mai ɗaya, ya zama shida. To haka haka. Sai suka ga wannan ai yafi wannan direct ya tafi Ya kura nambobin shi kuma wancan nasu nambobi biyar ne kawai. Suka ce kai, bari mu ɗauko wancan. Da kaga amma in ya ga rubutun 1 2 3 da boko zai taka shi, ce wannan kafirci ne. Alhali kuma bai zane wannan ma arabiya ne. To kowane annabi in ya zo, Allah ta'ala ya ce sai ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka ba za a karanta wani littafi ba lokacin da ake saukar da Qur'ani, haramun ne. Amma idan Qur'ani ya gama sauka, wani abu ne daban. A lokacin annabi hatta ko hadisi ba a rubutawa, hadisi mamnu ne. Da zarar annabi ya kana rubuta wani abu, in dai ba Qur'ani ba ne ba, zai hana ka ne, ce a ce saboda me? Kada ya cakuɗu da Alƙur'ani. Yanzu wannan rubutun da aka yi, idan aka tashi haɗa Alƙur'ani, to aka ɗauko shi aka sa shi, kuma shi ba Ƙur'ani ba ne, kaga an samar da wani abu. Shi Ƙur'ani Allah ta'ala na kiyaye shi, kuma sannan wanda ya hannanta a zuwa gare su ma suna kiyaye shi. Da haka sai na Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam masa faɗa, ya gaya masa ko da Annabi Musa ya taso to dole ya bi shi. To za mu koma kan gundarin wannan ayar. Allah ce wa yas'alunaka 'anil mahid. Wannan lafazin na al-mahid a larabce, al-mahid daga hada yuhidu al-haudu. Al-haudu shine tafki, abin nan kogi haka mai tafiya, al-haudu kenan, yana tafiya. To shi ne ake kiransa asalin larabci. To me yasa ake kiran mace mai haila da al-mahid? Me yasa kuma ba a ce al-ha'ida da ta'un saboda mace ce? Amsa ita ce, me yasa aka ba a kira shi da al-ha'ida ba kuma mace ce take yi? Saboda namiji baya haila. Tunda namiji baya haila, ba a buƙatar kawo wannan ta'un, domin ta'un ɗin nan dama ana kawo shi ne saboda a bambanta tsakanin namiji da mace. Sannan kuma ko da sunan mace ce, idan sunan na mata ne zalla aka warewa, to ba a sa musu ta'un. Kaga yanzu kamar Zainab da sauran irin wannan suna, kaga babu irin na su Aisha, Fatima, duk akwai ta'un. Saboda wa'annan sunaye in ka cire ta'un nan, to za su baka wani suna na namiji. To amma su wannan su Zainab, to wa'annan asali kawai sunaye ne na me? Na mata. To haka nan tunda maza ba sa haila, da zara an kawo kalmar haida to mace ce kawai. Shi yasa ba a buƙatar ta'un nan. Sannan kuma yasa aka samar da sunan daga wato ruwa mai gudana? Saboda me? Lissababi sayalani dam fi rahimil mar'a, saboda dalilin kwararar jini a cikin mahaifar mace. Kwarara da yake yana tahowa daga cikin mahaifa ya biyo hanya ya rinka fitowa, kaga sailan kenan, yana gudana ne. To shi yasa aka kira shi da me? Alhayd. Wato jama'a, alqur'ani duk abin da ka sani da za a faɗe shi wani family ko mujtama'a wani ya ji kunya a ciki, wallahi qur'ani ya kaurace masa duk gaba ɗaya. Qur'ani ya kaurace wa duk wani suna da kaji na qur'ani wanda ya faɗa, idan abun kunya ne a wajen ɗan adam, to qur'ani sai ya saka ya shi. Yanzu misali, ɗauki qur'ani, wato ya kawo wannan sunan, a madadin me a kawo dam, jini na haila, sai ƙur'ani bai kawo wannan ba, sai ya kawo maka wannan kawai. Saboda yanzu in kuna zaune, banda ma da yanzu mutane suke dan saka turanci a ciki, haka mata sai dai ce tana cikin period, amma ta ce tana jinin al'ada yanzu kunya za ta ji, amma sai dai mai saka ya. To amma kalmar sai ta zanto wato Bahaushe zai ɗauko ta, to shikenan sai mai da nashi kawai shikenan. Ya ce haila ɗin, to shi ma yanzu abin kunya ne. To amma a cikin Alƙur'ani shi haila ba kunya ba ne ba, ba kalmar kunya ba ne.
Haila asalin kawai rafi mai tafiya shine asalin kalmar. Jima'i kaga shi ma Qur'ani ya kawo saduwa da mace, ko alwata'u ko annikahu ko aljima'u, shine alqur'ani ya kawo. To dukkan su wannan kowanne yana da ma'ana. Jima'a shine haɗuwar wani abu. Jam'i, haɗa sallah ma da ake, kaga jam'i shi ma menene? Wannan kalmar aka yi amfani da ita. Sannan kuma farj, kaga yanzu a Hausa in muka ambaci wannan sunan sai ka ji ba daɗi, amma Ƙur'ani ya ambace, to ba rashin kunya ba ne ba. Alfarju ƙofa kawai, ƙofa. Allah ta'ala ce in ka kalli sama, malaha min furujin, min furujin, ba ta da farjoji, ma'ana ba ta da ƙofofi. Amma a larabci ka sani, tunda larabci irin wancan bai zo mana nan ba, akwai sunan al'aura na mace da namiji duka akwai. Su ma Laraba idan suka faɗa da yarensu to suna jin kunya. Amma wannan mu da muke faɗa a nan, wanda ƙur'ani ya faɗa, duk abin da gani a cikin ƙur'ani to ba na kunya ba ne ba. To shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan, kace cuta ne shi wannan jinin, tunda jini ne na wanki. Misali kamar ruwa ne, ruwan da aka wanke gyambo, kaga wannan ruwa ai cuta ne, cuta ne asalinsa shi, saboda cuta ne aka wanke. To shi yasa, saboda kuma cututtuka da virus duk gaba ɗaya suna cikin jini ne galibinsu. Akwai su a fata, akwai su, amma sun fi yawa a cikin jini, saboda shi ne ke circulating a cikin mai jiki. To shi yasa da jini ake wanke mai, ake wanke mahaifa, ba da ruwa ba. Saboda menene? Saboda wurin abin da ake wanke shi kenan. Saboda akwai inda ake wanke abu da ruwa, akwai wanda ake wanke da fetur, akwai wanda ake wanke da ƙasa, akwai wanda ake wanke da kaza. To amma ita mahaifa da jini ake wanke ta, saboda mai kar a samu wata matsala, saboda kariya da Allah ya ba wurin. To amma to a lokacin wannan sai Allah ta'ala ce qul huwa adhan, ka gaya musu lokacin da mata suka haila, lokacin da jini yake fitowa, to wannan jinin cuta ne kawai gaba ɗaya cikinsa, shi ne ake koro shi ya fito, saboda me za a shigar da ɗa kenan. Sai ce fa'tazilun nisa'a. Al'itizal shine ƙaurace ma abu. A tago ƙungiyar Izala wannan kalmar ce yayi, izalatul biɗa, kawar da biɗa. Ko a ce mu'tazilawa, to su ma sun ƙauracewa da'awar wato sahabbai, yasa ake kiransu mu'tazilawa. To fa'tazilu an-nisaa, ku ƙaurace ma mata fil mahid, yayin da suke cikin haila, mana yayin da jinin yake kwarara. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su. Ku kaga anan Allah ce kar ku kusance su. In ka kalli larabcin kenan kar ka matsa da kusa da ita ma. Da kuma Allah ba haka yake nufi ba, anan saduwar yake nufi, kada ku sadu da su. Amma sai ce wala taqrabuhunna, ya ɓoye kalmar hatta ya tahur, sai sun tsarkaka. Fa idza tatahharna, idan suka tsarkaka, fa'atuhunna min haythu amarakumullah. To a lokacin sai ku zo musu ta inda Allah ta'ala umarce ku. Yanzu wannan fa'atu hunna min haythu amarakumullah, ku riƙe wannan gaba. Ayar gaba a nan ne wannan gaba za ta yi aiki. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Yanzu a nan bai kawo magana at-tawwabin, masu tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin. Mutatahhirin ya dace da ni abinda muka karanta.
Abinda muka karanta ko? To anan mata, domin anan an kawo kalmar at-tuhur har sau nawa? Sau uku kenan ko? Hatta ya tahurna fa iza tatahharna yuhibbul mutahhirin mutatahhirina. To wannan ga yan uwanta nan dama maganar tsarki ake yi. To amma at-tawwabina fa, saboda menene? Ko da kun yi laifi a baya, kun sadu da mata suna cikin haila, to ku tuba. Lalle Allah yana son masu tuba. Shi yasa aka ɗauko wannan aka gwama ta a cikin wannan, saboda da wato kawo ta nan ya buɗe ƙofa. Ƙofar me? Idan ka yi zunubi a baya akan wannan hanin, kafin lokacin aya bata sauka ba, kana ganin kamar laifi, sai ka tuba ma Allah subhanahu wataala. To shi yasa Allah ta'ala ya kawo sai haɗa wannan wato jumlar da yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Na'am, sai Allah ya ce mai gaba.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ubangiji yake cewa nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne. Fa'tu harsakum, ku je wa gonakinku, annashi'tum, ta inda kuke so. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunanku da abun alheri saboda gobenku. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa alamu, ku sani, annakum mulaqu, lalle ku za ku haɗu da shi dole. Bashirin mu'minin, kai wa mu'minai bushara. Dan Allah ta'ala ce matanku gonakinku ne. To yanzu anan ina alaka karina, alaka da ta haɗa dangantakar mace da gona? Alaƙar da ta haɗa su anan shine iri da shuka. Da iri da shuka. Gona za ka ɗauki iri, idan aka yi ruwa sai ka je ka yi shuka, sai shukan nan sai ta fito ta girma. To ita ma mace kuma kamar shuka ne, sai Allah ya sakaya. Idan kuka sadu da su, kuka zuba ƙwayoyin halitta, to sai su je kuma za su fito daga baya. Idan suka fito jarirai kuma su girma kamar yadda shuka take girma. Lokacin da shuka za ta fito sai gabata da ƙwari. To haka nan jaririn aka haife shi bai da ƙwari. Haka nan yana girma, shukar na girma, shi ma yaro yana girma, yana ƙara ƙwari, yana ƙara ƙwari. Haka nan shukar nan har ta gama ta samar da amfaninta, shi ma yaron har ya hayayyafa. Shukar nan har ta gama ta fara mi, ta fara yalo. To haka nan shi ma yaron ya fara girma, ya fara koɗewa. Da an fari ne ga ya fara wani baki-baki haka. Yadda shukar take lalace tana yankuna, shi ma yana tafiya yana girma, yana tsufa, yana tsufa, yana tsufa. Ita ma shukar wata ran za ga ta faɗi, shi ma wata ran zai faɗi. Shi yasa Allah ta'ala wato shukar da muke sai ya kwatanta rayuwarmu da ita. Haka nan fitowar wata rayuwarmu ne yake nuna mana. Haka nan hudowar rana shi ma rayuwarmu yake nuna mana. Haka nan rani da damana, duka wa'annan al'amuran gaba ɗaya Allah yana nuna mana rayuwarmu ne, yana nuna mana yadda ya halicce mu za mu mutu ba. Yadda muka rana ta fito cikin rauni ba ta da zafi, haka muka fito da rauni ba mu da ƙarfi. Haka in ta zo tsakiya tana da zafi, lokacin da ka kai shekara 40 kana da ƙarfi. Daga nan rana in za ta yamma tana tafiya, haskenta na dushewa, zafinta na dushewa. To haka kai ma haskenka na dushewa, sannan kuma ƙarfinka na ƙarewa. Tana faɗa, kai ma kuma ka faɗa, wata ran ka mutu. To haka nan wata, za ga wata har ma muna cewa jaririn wata. To haka nan dare da rana, haka nan rani da damana.
Duka wannan Ubangiji yana nuna mana rayuwarmu, kuma yana nuna mana dole sai mun mutu. Dole. Damana nawa aka yi tunda aka kafa duniya, Allah ne kaɗai ya sani. To mutane ma nawa suka mutu, Allah ne kaɗai ya sani. Da haka wa'azi ne ake mana. Sai dai me? Hal min muddakir, ko wanda ya wa'azanta. Duk abin da ka gani Allah ta'ala ya yi shi. Wa'azi ne, sannan kuma yana da amfani a jikinka. Hatta haske da duhu duka suna amfani ga jikin ɗan adam. Zafin rana da hasken rana duka suna jikin ɗan adam yana amfanuwa da shi. Hakanan duhu da kake shiga ɗaki ka kunna fitila, shi ma wannan duhun yana da wani amfaninsa. Allah ta'ala bai taɓa halitta ba a banza, bai taɓa halittar abu ba don wasa. Duk abin da Allah halitta abu ne wanda wani abu yake buƙatarsa. Ƙa'ida ce wannan, ƙa'ida ce. Da haka Allah ta'ala ta ko'ina bai bar mu ba, ya mana wa'azi, ya nuna mana rayuwarmu ta ko'ina. Da haka ba ka da wata hujja na me ka haɗa Allah da wani ko kuma ka ƙi bauta masa. Ƙa'ida ne wannan. Domin abin da Allah ta'ala ya tsana shi ne shirka, ka haɗa shi da wani. Akwai ne yana karatu nan a unguwarmu, sai kawo maganar masu shirka, masu zuwa wajen bokaye, tsubbace-tsubbace. Gashe wasu 'yan siyasa sun ji, sai yake cewa mostly ɗinsu kuma 'yan siyasa sun fi. To kuma shi ma wanda gina wannan masallacin da shi ma ɗan siyasa ne. Gashe suna waje suna ji. Shi kuma ya riga ya ɓaro ta. Da ya fito sai ɗaya yake cewa ka in ka sake fa za mu sauke ka. To shi kuma gogon kuma sai yake cewa ai in kuna wa'azi irin wannan ku rinka faɗaɗa bayani. Ba wai 'yan siyasa kaɗai ba ne suke zuwa wajen boka, ku rinka faɗaɗa bayani. Hakikanin gaskiya 'yan siyasa yawancinsu musamman 'yan zaɓe ya gabato, gaskiyar lamari suna shiga irin wannan. To kuma abin da Allah ya tsana kenan. Shi yasa muke ganin yawancin bala'i yana faɗa mana. Ta iya yiwa Allah ya kiyaye bala'o'in da suke faɗawa Maiduguri, tsubbace-tsubbace da tsafe-tsafe da yasin-yasin da suke tafkawa, da mai dabaibayi da mai tarnaki da mai ja da baya da mai gobe da nisa da bai ba za ta kai gobe ba, duka irin wannan abubuwan kuma dukansu ba a ce da suratul yasin ake karantawa. Alhali kuma Allah ta'ala ce wannan Qur'ani ya saukar da shi face mi rahma. Amma kuma ka ɗauko wata sura ka karanta ka kashe wani, ka ɗauko sura ka karanta ka haukata wani, ka ɗauko sura ka karanta ka sanya wani rashin lafiya. To ba surar bace ba, ba Qur'ani ba ne. Qur'ani warkarwa yake, Qur'ani bai sanya cuta, Qur'ani yana warkarwa. Lokacin da ake jin yasin ɗin, duk ayar da aka kai sai an ja sunan wani katon aljani. To dama shi Allah ta'ala duk lokacin da kai shirka to ya haƙura ya bar mu wancan. Idan ka karanta aya ne sai ka kawo sunan aljanna, to Allah ya haƙura ya bar mu aljanna. Saboda shi Allah bai son a haɗa shi da komai, bai son a haɗa shi da komai. Yake cewa sammai sun kusa su kekkece su faɗo, duwatsu sun kusa su rugurugu, haka nan ƙasa ta kusa mai ta girgiza saboda me an ce wa Allah yana da ɗa, kishiya kenan, shirka kenan. Sannan kuma wannan addinin da muke gani, kamar yadda annabi yake cewa wannan addinin wato ya zo yana sabo, sannan kuma zai koma mai yana sabo. Komai yana maimaituwa. Shirkar da aka yi a baya yanzu kuma ana so a maimaita ta, amma ta da ta ƙauyanci ne, yanzu kuma ta wayewa ce.
Kaga yanzu Indiyawa suna yi, su ne manyan 'yan siyasa mu suna zuwa wancan ƙasar su yi. Yahudawa suna yi, musamman 'yan ƙungiyar asiri. 'Yan ƙungiyar asiri duk gaba ɗaya wannan suna amfani da tsafe-tsafe ne. To an wayantar da sannan kuma malamai ma yanzu da ake kiransu malaman tsibbu da suke an janye sunan boka a kansu, sai aka ce musu malamai ko kuma a ce almajirai. To kaga me an wayantar da abu. To irin wannan su ne za ka 'yan siyasa suna saya musu motoci da gidaje. Sai gan shi bai da sana'ar komai amma yana da gida, kullum baki yake. Wani ma za ka gan shi kullum sai ya yanka raƙuma ko kaza ko kaza. Akwai wani something da aka yi mai raƙumi a cikin Kano kusa da gidan Isiyaka Rabi'u, Allah ji kansa da rahama. Wani mai raƙumi kaf kan titin sai da ya sanya wutar lantarki daga gidansa, in ka fito sai kayi nan sai kayi kilomita 3 ko 4 duk gaba ɗaya sa security light a kan express. Nan ma haka. Kullum safiya sai ya yanka raƙumi 3 4 2 3 4 2 kullum safiya. Saboda tsabar mai shirka. Ashe aljanu ne yake yanka. Mutane suna jin daɗi, suna zuwa suna cin nama, suna ganin kaza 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 kaza. To wannan bawan Allah sai da aka wayi gari gidan ma da yake wallahi ya saida shi. Wannan ba wani labari ba, na san gidan, na san wurin, na san komai da komai. Kuma na san lokacin da yake kan ganiyarsa, kuma na san lokacin da ya saida rabin gidan. Daga baya rabin ma ya ƙara saida shi. Yanzu ba a san ma inda ya koma. To amma da ba dare ba rana ka je gidansa, yadda ka san me gidan shugaban ƙasa. To an zamanantar da abu. Sannan kun mutane yanzu wurin maganganunsu ma haka. Magana za ka yi amma baka san tuntun ka riga ka yi shirka. Yanzu a da lokacin sahabbai baka isa ka ce kai tsaye wani ya taimaka ba, su gani suke daga cikin masu zafi gani suke kai kai shirka. Wani ya taimaka mu? A Allah Allah. Sai dai Allah ya taimaka mu. Wanda ma zai har yanzu da sauransa zai ce ta dalilin wane. Amma idan ka riƙe Allah, ka riƙe tauhidi, komai Allah ta'ala zai maka. Ko ta issa gajeruwa ta wani bawan Allah da yake ya je aikin hajji. Ya je aikin hajji, bawan Allah bawan Allah ne na ƙarshe. Irin masu cewa Allah yi mun ba tare da mai ɗaga hannu ko karanta wani abu, za su ce ka Allah yi mun, kuma Allah zai masa. Akwai irin wannan bayan ba. Da akwai lokacin da a Madina ake ta roƙon ruwa, ake ta roƙon ruwa, kwana da kwanaki ba a yi ruwa ba. Sai wata rana wani sahabi yana kusa da wani mutum da ya zo ba a san shi ba ma, ana ganin kamar ɗan ƙauye ne, an raina shi. Mutane an yi addu'a, an yi roƙon ruwa, an yi kaza. Mutumin nan sai sahabin yana kusa da sai ya ce, wannan mutanen suna ta roƙon ruwa, Allah ka musu ruwa. Shikenan, Allah ka musu ruwa. Ya ce wallahi ba a kai minti 30 ba sai ga iska ta taso kawai sai ga ruwa. To shi wannan bawan Allah shi kuma ba wai nesa ba ne ba, ya je aikin hajji ne. Daga cikin iyalan masarautar Saudiya, wato dare ya yi sai ya je shi wancan bawan Allah sai ya je lokacin da ake kwana a wurin mai wurin Arfa. To da ya je sai zai huta wuri a gefe ɗaya, ya ce Allah, sai shi kuma wannan ɗan gidan sarauta shi ma ya fita ran gadinsa yana tafiya, sai ya je ya ga wannan mutumin yana zaune, ya ce ya Allah, ina son nama, Allah nama nake so. Sai shi wannan sarkin ko yarima sai matsa kusa da shi, ya ce ya aka yi kawai da gani na ka ce wa Allah Allah kawo ma nama. A afuwan, yana ganinsa da ya roƙe ce Allah ka bani nama. Yana ganin wannan mutum ce naman ne ka kawo mu? Ya ce ya za ka ce wai nama, naman me kuma?
Sai na roƙi Allah ya bani nama. Ya ce anan. Sai wannan gidan sarauta sai ya ɗauki waya, sai ya kira tantinsu. Sai ce da Allah ɗauko nama so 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 kaza a kawo shi wuri kaza. Ana kawowa, ya ɗauka ya ci. Yana ɗauka yana ce, ya Allah, shayi da na'ana nake so. A'a, ya ji wannan magana ce, a'a, ya za ka faɗi irin wannan magana kuma? Ce, kun ji abin da nake so kenan. To nan take, ashe wannan naman da aka kawo ya yi yawa, ya ci ya ƙoshi, sai ya ba wasu. Da ya ba su, su ma da suka ci, sai suka ce to bar su sha shayi. Da suka sha, sai suka ce to shi ma wannan wanda ya ba mu nama a ba shi shayi. Kuma shayin akwai na'ana a ciki. Sai ya ce kai ku ba wannan ma. Sai ya nuna wannan ɗan gidan sarauta ya ce ku ba shi ma sha. Ya ce wallahi bai taɓa shan irin wannan shayin mai daɗi na na'ana ba. Yana dai ta ganin abun mamaki. Ya sha wannan shayin, ya sha ruwa, suka ba shi ruwa ya sha. Ya ce, ya Allah, na gaji. Ina son fulo. Fulo malam. Sai ga yana nan tsaye kawai yana ganin ikon Allah, sai ga wasu sun baza kayansu na tanti da fulaluwa da komai da komai. To da su kowa ya ɗauki na, sai ga extra. Suka ce to a ba wancan mana tun bai da fulo a gefe. Da dama ana haka. In ma mutum ka gan shi a gefe a wannan wurin, in ma bai da abinci ko kuna da abinci sai ku bashi, inda a wannan wurin ba ruwa. Sai kawai aka ce to ga fulo. Wannan ɗan gidan sarautar fa sai ya ruga ya koma tantinsu. To akwai irin babban malamin nan, irin mufti ɗin nan. Sai ya dawo, sai ya kira shi, ce zo mu je wajen wani bawan Allah daga ikon Allah. Ya ba shi labarin abin da ya faru. Da suka je, sai yake cewa, ka gane ni? Yake cewa, na gane kamar ba kai ne ranar kaza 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 ba. Ce ka san matsayina? Ce bawan Allah ne kai. Ko da ma bai daidai damu da shi ba. Sai ce masa to ni ɗan gidan sarauta ne. Wannan shine shek kaza, mai mufti, mai kaza, mai kaza. Ya ce to ina ruwana? Dukan ku bayan Allah ne. Ba ruwana ne. Ya su sun ɗauka, ya ɗauka tun da ya kawo babban malami ga shi ya gaya masa matsayinsa zai ɗan ruɗe. Ya ce to ina ruwana? Dukan ku bayan Allah ne. To shi yanzu wannan darasi a kansa shi kafin haka sai shi wannan ɗan gidan sarauta ce, ina son abu ɗaya a wurinka, ka roƙa mun Allah yi mun kaza, yi mun kaza. Ya kulle ƙofarsa ne? Ya kulle maka ƙofa ne? Kaga tambayar da masa, ya kulle maka ƙofa ne da zaka ce in roƙa maka Allah? Ka roƙi Allah da kanka. To darasi akan wannan bawan Allah shi bi ma'ana shirka ko daidai da ƙwayar zarra baya. Sannan kuma me shi Allah ne kawai ke a gani a gabansa. Allah kaɗai yake yin abu. To shi yasa imaninsa da Allah, shi yasa sai Allah ta'ala wato yake masa duk abin da yake buƙata. To irinsu ne Allah ta'ala yake ce a cikin hadisul qudsi wanda manzon Allah yake ce man adali wali faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya zanto yana gaba da kiyayya da waliyina, to na masa shelar mai yaki. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Sune waliya. Amma zai ga mutane yanzu malam duk komai an dangana shi ga wasu mutane, musamman abin da ya shafi shugabanni. Musamman gaskiya a wannan gurbin muna da buƙatar gyara lafuza da imanin a wurin shugabanni. Ya ce zamanin wane ne, zamanin kaza, zamanin wane ne, duka ana yi. Wani yana yi da wasa, wani da gaske yake. Mulkin wane ne, ne kaza, ne kaza, ne kaza, da duka wannan abubuwan mu kiyaye su. Ba mamaki su suke kawo mana wannan fitintinin. Tunda mun yadda Allah, mun ce wane ne, da Allah sai ya bar mu da wane. Amma ba mu sani abin da Allah ta'ala Ya ba mu guda ɗaya ne game da shugabanni. Shugaba in ya ma zalunci, in za ka yi haƙura ka haƙura, in ba za ka iya haƙura ba, Allah ya baka dama guda ɗaya, ka yi masa Allah ya isa kawai. Amma ba ka zage shi ba, ba ka tsere masa ba, ba ka ce shi ya kawo maka talauci ba, duka wannan ba naka ba ne ba. Yace in dai dukanmu muka haɗu gaba ɗaya muka ce, ya Allah, wannan shugabanninmu sun zalunce mu, ya Allah ka biya mana haƙƙinmu. Idan gaba ɗayanmu ko majority ɗinmu muka faɗi haka, kuma daga cikin zukatanmu wannan abun ya fito, wallahi shugabannin nan ko kwana 3 ba za su yi ba. Ko dai su canza, ko kuma Allah ya canza su. Wa in tatawallaw yastabdil qauman. Nan take idan ba su gyara ba, to Allah ta'ala zai gyara su, mana zai kawar da su. To sai dai yanzu mu kafin mu haɗu mu fitar da wannan daga cikin zukatanmu, Allah abu ne mai wahala. Idan haka mu kiyaye shirka, mu riƙe tauhidi. To a nan Allah ta'ala sai ya ce matan ku gonakin ku ne. Wa atu harsakum annashitum, ku zakke ma gonakin ku ta inda kuke so. To a nan kaga an ce ta inda kake so ko? To amma sai ka koma ayar baya. Fa atuhunna min haythu amarakumullah. Tunda a nan ai ƙofa ce a gudu ta ko ina, bi ma'ana za ka zo mata ta gaba ta baya. A ma'anar ayar kenan, abin da za ka fahimta kenan. To amma ayar baya ai kuma ta hani. Ta yi hani. Allah ya ce min haisu amarakumullah. Sannan wannan muqaddimu li anfusikum ɗin nan, banda na duba tafsirai dukansu gaba ɗaya, da ni ma na ɗauka wato abin da ayar gundarin ayar take nufi shine kafin ka sadu da matarka ku yi wasa. Amma na duba kakaf ɗin tafsirai dukansu wanda nake da su, akalla dai na duba wajen guda 10. To duka gaba ɗaya abin da suke cewa wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da aikin alkhairi dan kanku saboda gobe. Sannan kuma dukansu suna kawo wancan ayar da ke ƙarshen suratul Hashr, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, sai su kawo ta su hada da wannan gabar. To amma ita aya tana da faɗi, ta iya yiwa malamai masu bayani da sharhi su ne suka kawo wannan bayani ɗin. Suka ce wa qaddimu li anfusikum, bayan ku gabatar ma kawunan ku ayyuka na alkhairi domin lahira. Ta iya yiwuwa kuma aya tana magana akan me? Kafin ka sadu da matarka ku yi wasa. To saboda duba ga me, lalle wannan wasan yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci musamman wannan zamanin da muke. Me yasa na faɗi wannan zamanin? Zamanin da muke gaba ɗaya, saboda abincin da muke ci, yawancin maza suna da rauni. Maganar gaskiya kenan. Kuma ba komai ba ne ba, abincin da muke ci ne. Abincin da muke ci ne. Su kuma a ɓangare ɗaya kuma su kuma matan a lokacin kuma su kuma wannan abincin da suke ci shi kuma yana tada musu sha'awa. Su illar da yake sa musu ne infection. Shi kuma namiji yana rage masa sha'awa, yana rage masa ƙarfi, kuma suna kawo infection ɗin kuma again. To kaga a nan kenan idan ka fahimci fiƙihu kenan, in ka san kana da rauni, to ka gabatar da wasa sosai tukun, yadda za ka motso sha'awar matarka ya zo kusa. Amma in ka san kana da ƙarfi, to wannan kuma wani abu ne daban. To shi yasa la'alla malamai suka ɗauko wannan aya suka ɗora ta kan wancan gaba, domin shi ma gaba ce wanda take da muhimmanci. Kuma Game da abincin da muke ci, kuma shi ne kuma ke haɗa faɗa a cikin gida. Yanzu misali, mace sai ta sa magi kaɗan, sai ta sa wannan magi da spices ɗin, sai ta sa su kaɗan, abincin ba zai daɗi ba. In ka zo kaɗan ɗan za ka ce wannan abincin ba daɗi, ya ba daɗi, ya kaza kaza. Domin matan suna faɗin wannan kalmar. Da aka ce kuna sa wa mazajenku magi shi yasa ba su da ƙarfi sosai. Sai suka ce mazajen ne idan kai abincin da bai da magi da yawa ba sa ci, sai su je hotel inda ake sa magi da yawa, ko kuma can wajen matan banza sai su ci abinci, sai su dawo maka su ƙi cin abincinka. To, kaji inda al'amari ake gurzawa malam. To kuma kai ka siyo abin da zai kashe ka, abin da zai illata ka, kuma da kuɗinka ka siyo, kuma ba a sa shi ɗin kuma ka ji haushi. To wannan shi ne illa. Me yasa iyayenmu su ba samu wannan matsalolin ba? Saboda abincin da suke ci. Abincin da suke ci. Domin dama abincinka ajalinka, in ji wanda suka iya magana. Sannan kuma abincinka likitanka. Eh, musamman in ka je likitanka ya tsara maka ya ce ka bi wannan abincin da kaza da kaza ya kamata ka ci. Sai ka je mutum ya dace, wannan likitocin kaza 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 kaza, wane ne, wane ne, wane ne. Ni ba wani ba uban da kaza kaza sai hana ni in ci kaza da kaza. Kuma da ya dawo kwana ɗaya biyu kuma sai wannan ciwon ya sake tashi, sai wani ma ya ɓalle can. Sai ga mutum ɗaya yana da ciwon hanta, yana da ciwon ƙoda, yana da matsalar zuciya, yana da matsalar kaza da kaza, duk sun tattaru a wurinsa. Rana ɗaya in abu guda ɗaya ya tashi, duk gaba ɗaya zai generating sauran gaba ɗaya, duk sai su ɓalle. Wannan mutumin shi kenan, ya tafi kenan. Ya tafi, babu yadda za a wannan cututtukan su haɗu. Ko da ke duk wannan bayanin da nake ne, wasu ma suna nan suna kallo na kawai a abin da ban sani ba ne ba, amma dai na sani. Ɗan kaɗan ne na sani. Na san tabbas a cikin masallacin nan akwai likitoci wanda suka fi ni sanin wannan. Inda su ne za su zo su zauna nan, da bayanin da za su mana akan wannan gaɓar, wallahi ina gani sai mun kai wajen awanni ba su gama ba. To amma komai dama ce, sannan kuma komai gaɓa ce. Yawwa. Inda aka ji mun yi kuskure, to a sanar da mu, a bayyana wa mutane. Da hakikanin gaskiya, abincin da muke ci yanzu gaskiya shine ke kawo mana matsaloli. Saboda in ka dubi generation na baya, ba su da wannan cututtuka, ba su da kaza, ba su da kaza, ba ruwansu. Saboda abinci ne kaɗan suke ci. Yasa ko hatta a treatment ɗin mutumin ƙauye da mutumin birni ba ɗaya ba ne ba. Mutumin ƙauye abincinsa kala ɗaya, biyu, uku, huɗu yake ci. In ka tashi ba shi maganin kaza, itace ɗaya ya ishe shi ya warke. Yalla, an gama. Amma mutumin birni ya ci wancan, ya ci wancan, ya ci wancan, ya ci wancan, kala wajen 10, 20. Babu yadda za a ka ɗauko itace ɗaya ka ba shi maganin wannan ya warke, ba zai yiwu ba. Dole sai ka masa combination. Hatta ko bature ma yanzu yana maganin combination. Idan ciwo ya kai ciwo, za ga wasu ƙwayoyi masu kala-kala kuma a sachet ɗaya. A sachet ɗaya ga wannan yellow, wannan fari, wannan kaza. Kuma dole za a ce ka haɗiye su lokaci ɗaya. Saboda me? Abincin da muke ci kala-kala ya yi yawa. Wallahu musta'an. Allah ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku. To sai mu ɗauki fassara guda biyu. Ma'ana ku gabatar ma kanku aikin alkhairi saboda a ranar tashin kiyama. Sannan kuma idan kuka je za ku sadu da matanku, ku yi wasa. Wattaqullaha, amma ku ji tsoron Allah a cikin al'amarin nan gaba ɗayansa. Ba an ce maka nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, fattaqullaha. To wa'tuhunna min haythu amarakumullah. Wattaqullaha wa'lamu, ku sani, annakum, lalle ku, mulaqu, za ku haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka aikata sai ka haɗu da shi, ko ma menene. Allah yana cewa qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Za ku haɗu da shi. To shi ma Allah sai wa'lamu annakum mulaquhu. Shi hu ɗin damiri ne na Allah.
Ai bi ma'ana wa'lamu annakum tulaqullaha, za ku haɗu da Allah. Da madin da damiri yana wakiltar haka sai ta mulaqu, kaga yafi sauƙi, shikenan wuce wurin. Allah ce bashiril mu'minina, amma mu'minai da suka bi dokokina inji Allah. Faro daga duk abin da ga yas'alunaka anil khamr ko yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka ma za yunfiquna ko qulil afu, duk da wannan yas'aluna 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 din da dukkan su gaba ɗayan ka tattare su kai aiki da su, to Allah ce a maka albishir. Albishir ɗin Allah kuma kowa ya san menene albishir ɗin Allah. Albishir ɗin Allah kawai shine aljanna. Inda aljanna kowa ita yake buƙata ya samu, ita ce rayuwa wanda za ta ɗore. Alaram akwai sauran lokaci ko? Yawa.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
La yu'akhidukum Allahu.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Na haɗa ayoyin nan guda biyu saboda can wancan gaba ta lillazina yuluna za a fara wata magana ce mai tsawo kuma, wato wani sabon fefe ne. Shi yasa za mu fassara wannan ayoyin ko da a gurguje ne. Allah ta'ala ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Kada ku yadda ku sanya Allah ya zanto garkuwa game da rantsuwoyinku. Abu ka san ba gaskiya ba ne sai ka kawo ka rantse da Allah dan a yadda. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. In dai ka san ba gaskiya ba to ka rantse da Allah. Ka rantse. Wala taj'alullaha urdatan, urda wato wani abin da zai kange, zai maka ganuwa, kariya daga wani abu. To urda li aymanikum, wato rantsuwoyin ku sanya musu wato ganuwa, ku ƙarfafa su da me? Da Allah. Shine wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru, dan ku kuɓuta. Kada ku yi haka. In ka san ba gaskiya ba ne ka rantsi, kawai ka faɗi maganar. In dole sai ka yi ƙarya. Saboda me? Kada ka yi laifi biyu. Akwai laifin ƙarya, akwai laifin rantsuwa. To kaga in ka ce wallahi kaza, in ƙarya ne to kana da laifi biyu. Amma in ka ce kaza ne kuma ba kazan ba ne, to laifin ka ɗaya ne na ƙarya. Da wannan kuma ga rantsuwa da Allah, kaga laifi biyu. Shi yasa Allah ta'ala sai ya hana wannan. Yace wattaku, ku kiyaye dokokin Allah. Ma'ana ku kiyaye harsunan wurin me? Wurin rantsuwar ƙarya. Wa tuslihu bainan nas, ku rinƙa yin islahi a tsakankanin mutane. Ku rinƙa yin gyara a tsakanin mutane. Duk inda ga ya ɓaci ku gyara. E ba wai sai tsakanin mutum da mutum, a ko a unguwa ne, ko a layi ne, ko a kwalta ne, ko a kaza ne, ko inda ya lalace a gyara shi. Ba dole sai an jira gwamnati ba. Tuslihu bainan nas, ku rinƙa gyara. Allahu samiyun alim, lalle Allah subhanahu wataala mai ji ne ko masani ne. Allah ta'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Amma kuma ga wata garabasa, Allah ta'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Amma Allah bai kama ku da yasaccen rantsuwa na maganganun da kuke yi. Rantsuwa misali ka ce wallahi na je, daman ka je, wallahi na gani, kuma ka gani din dama. Irin wannan rantsuwan da ke cikin bakunan mutane, za ga wani wanda bai san wannan ka'idar, wannan dokar ba, da zarar ya ji mutum yana ta yawan ce wallahi kaza, wallahi kaza, sai ce wani ka cika rantsuwa. Ba haka ba ne ba, wannan ba rantsuwa ba ne ba. Rantsuwa shine ka san abun nan Ba haka yake ba. Amma kuma me, dan ka tabbatar da shi sai ka rantse. Wannan ita ce rantsuwa da Allah yake kama mutum. Amma dan a cikin baki, wallahi kaza, wallahi kaza, mu ba ma yi sosai. Amma ka je wajen Laraba, walla kaza, walla kaza, walla kaza, haka za ka suna duk zancen da za su ce walla, wasu ce wulla, wasu ce walla, wasu ce Allah, duk dai da wanda suke da ka san broken ne duka, dukkan shi dai wallahi shine rantsuwa. To Allah ta'ala ce bai kama ku, la yu'akhizukum Allah bil lagwi fi aymanikum. Inda Allah yana kama mu da wannan, da mun shiga uku wallahi. Kaga yanzu ma na rantsa. To haka yake. To wannan rantsuwar da ne Allah baya kama mu da ita. Walakin sai dai yu'akhizukum, Allah yana kama ku bima kasabat qulubukum, ta abin da zukatanku suka tsururta, suka me, suka kudurta. Idan rantsuwar na zuciya ne, to shine Allah ke kama. Amma in dai na baki ne, kan fatar baki, Allah ba a kama mutum da wannan. Mun ga wannan Allah ta'ala mana sauƙi, da haka mun gode masa. Wallahu ghafurun halim. To kaga ma wannan jumlar ta ƙarshen nan, ita ma za ta ƙara sanya maka farin ciki. Me yasa ba zai kama mu ba, amma zai kama mu da wancan? A can na farko, wato ba zai kama mu saboda shi halim ne. Sannan kuma me, walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. To nan kuma idan kun yi din, to akwai ƙofa ta me, gafara. Shi yasa sai haɗa wannan kalmomin guda biyu, wallahu ghafurur rahim. Sai haɗa su, wallahu ghafurun halim ne. Lafazin halim daga alhilmu ne. Alhilmu kuma shine tausayi na ƙololuwa, tausayi na ƙololuwa, alhalim kenan. Yana ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Da haka a san lokaci ya riga ya kai, sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya tara mu cikin lada. Abin da zai kuskure kuma, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya fi mu da ni da ku gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa mafiya kyawu, Allah, duk abin da ke damu mu, ya Allah, ka sassauta mana. Ya Allah, wannan damana mai albarka, Allah ka sa mu ga bayan ta lafiya. Ya Allah, duk inda ake ambaliya na ruwa, ya Allah, ka sassauta. Allah, ka gyara mana shugabannin. Ya Allah, muna roƙon ka gyara mana kawunan mu da zuriyar mu da 'ya'yan mu. Allah ka gafarta mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.